Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barka da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. A jihar Zamfara, fada ya barke tsakanin yaran Bello Turji da 'yan banga a arewacin ƙasar. A Senegal ana bikin tunawa da kisan gilla da dakarun Faransa suka yi wa takwarorinsu baƙar fata a yaƙin duniya na biyu. Amurka ta bayyana damuwa kan murƙushe masu zanga-zanga a Georgia. Tun zuka labaran yadda suke. Gwamnatin jihar Kogi a Najeriya ta tabbatar da ceto mutum 24 bayan jirgin ruwan ɗauke da fasinjoji 200 ya kife a kogin Niger ranar Juma'a. Waɗanda aka ceto suna asibiti inda ake ba su kulawa ƙarƙashin sa idon likitoci. Gwamnan jihar Ahmad Usman Ododo ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta jiha da ta tallafa wa iyalan mutanen da hatsarin ya shafa. Gwamnatin ta kuma yaba ƙoƙarin ƙungiyoyin da suka taimaka wajen aikin ceto, ciki har da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa. A jihar Zamfara an shiga fargaba yayin da faɗa ya ɓarke tsakanin yaran Bello Turji da 'yan banga arewacin ƙasar. Ana zargin dakarun Turji sun farmaki manoma ne a fadamar Tara a jihar Zamfara inda suke fatattakarsu. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sabon muƙaddashin hafsan sojojin Najeriya, Laftana Janar Olufemi Oluyede, ya sha alwashin kakkaɓe 'yan ta'adda. Laftana Janar Olufemi ya gargaɗi Bello Turji da 'yan ta'adda su shirya domin a wannan lokacin ba za su ji daɗi ba ko kaɗan a ƙarƙashin ikonsa. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta karɓi wani kunshin tallafin kayan soji da Rasha ta bata a matsayin tallafi. A ƙarshen wannan makon ofishin shugaban hafsan sojin ƙasar ya karɓi tallafin a hukumance waɗanda aka sako cikin jirgin dakon kaya ƙira Antonov 124. Da wannan tallafin gwamnatin sojin na son tabbatar da tsaro a lahirin faɗin ƙasar da ke zaman ginshiƙin duk wani ci gaba in shi ta. Kotun ɗaukar ƙara a Mali ta ƙwace asusunan bankunan tsohon shugaban ƙungiyar manoman kaɗa na ƙasar Bakari Togola bayan ta nemi da biya biliyan 8 na sefa a shari'ar da ke tsakanin shi da manoman kaɗa. Sai dai Bakari ya sha kafa ya yi watsi da hukuncin kotun tare da shan alwashin ɗaga ƙara. Ranar 3 ga wannan watan na Disamba ake sa ran alƙalin kotun gunduma ta huɗu ta Bamako ya sanar da sakamako a wannan shari'ar da ta ja hankalin jama'a. Gungun ƙungiyoyin fararen fulla masu rajin kare hakkin bil'adama sun maka gwamnatin Kamaru a gaban kwamitin yaƙi da cin zarafin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyoyin na zargin gwamnatin Paul Biya da kasa aiwatar da dokar da ke hukunta waɗanda aka samu da laifin cin zarafi. Wani jigo a tafiyar ya ce ana cin zarafin mutane ko da yaushe, wani lokaci har da kisa, amma maimakon a hukunta su, wani lokacin ƙara musu da girma ake. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kundin shari'a da Kamaru ta samar a 2016 bai tanadi hukuncin da ya dace ga waɗanda aka samu da laifin cin zarafi ba. A Senegal yau 1 ga watan Disamba ake bikin tunawa da cikar shekaru 80 da kisan gilla da Faransawa 'yan mulkin mallaka suka yi wa tawagar dakarun Afirka ta Yamma a yayin yaƙin duniya na biyu. Ranar 1 ga watan Disamba 1944 sojojin Faransa suka buɗe wa takwarorinsu da ke tare a sansanin Thiaroye da ke Senegal wuta. Shekaru 80 bayan afkuwar lamarin har yanzu ana tantama game da ainihin abin da ya faru da dakarun baƙaƙen fata, yayin da 'yan uwan waɗanda suka ɓace ke ta neman Faransa ta ɗauki alhakin abin da ya faru a hukumance. A ƙasar Cote d'Ivoire, yayin da rage ƙasa da shekara guda a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, MGC, Movement de Generation Capable, ta tsaida Simone Ehivet, tsohuwar matar shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, a matsayin 'yar takararsu a shekarar 2025, shekara biyu bayan kafa jam'iyyar a mahaifarta da ke ƙauyen Musu. Ɗan takarar jam'iyyar adawa a Namibia, Panduleni Itula, ya faɗa jiya Asabar cewa ba zai amince da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Larabar da ta wuce, da ya ce an tafka kurakurai. Hakan kuma ya sa da dama daga cikin madas kuri'a ba su kada kuri'unsu ba. Ituli ya ce ba zan taɓa kiran wannan zaɓen a matsayin tsaftatacce mai adalci da inganci ba. Mutum sama da miliyan 1.5 ne waɗanda kashi 40 daga cikinsu matasa ne suka fita kada kuri'unsu. Rasha, Iran da Turkiyya sun bayyana matuƙar damuwa kan yadda ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ke ci gaba da dannawa a ƙoƙarin karɓe iko da birnin Alep da lardunan Idlib da kuma Hadama.
A jiya Asabar ne shugaban Siriya Bashar Assad ya bayyana cewa ƙasarsa za ta iya galaba kan 'yan tawayen bayan har da suka ƙaddamar. A wannan Lahadin ake sa ran shugaban diflomasiyar ƙasar Iran Abbas Araghchi ya sauka a Siriya kafin daga bisani ya wuce zuwa Turkiya. Ƙungiyar agaji ta World Central Kitchen ta sanar da dakatar da ayyukanta a Gaza bayan wani harin da Isra'ila ta kai kan motar da ɗauke da abinci a hanya ta Salahuddin zuwa Khan Yunis ya hallaka ma'aikatanta guda uku. Ƙungiyar ta ce hare-haren mabambanta da Isra'ila ta kai kan motar da ke ɗauke da kayan agaji an kashe mata ma'aikata akalla guda biyar, ciki har da waɗanda suka zo aikin ceto. Amurka ta soki yin amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murƙushe masu zanga-zanga a Georgia a rana ta uku na fito na fito da suke yi da 'yan sanda.